Wasu da su ake sayan wani abu. To sai mu dawo, me yasa aka sanya riba a aka haramta riba a cikin abin da ya shafi nau'ikan kayan abincin nan guda huɗu, da alkama da ash-sha'ir da kuma dabino da kuma gishiri? To wannan sai waɗansu malamai suka ce abin da illar da ta sa aka sanya riba a ciki al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat kasance wasu kayan abinci, al-iddikhar kasance wasu ana iya fuskance su a sto. Wannan ba ya zama abu guda biyu ba kenan. Haka Imam Malik ibn Anas ya faɗa. To tunda wannan ita ce illa, to sai mu ga dukkan abin da yake zai zama qut ne, zai zama muddakar ne, shi ma sai mu shigar da riba a ciki, ba sai wannan guda hudun ba. Idan muka kalli da dawa da gero da masara da shinkafa da wake da gyada, akwai al-iqtiyat a cikin su, kuma akwai mai al-iddikhar. Da haka sun wari ba za ta shiga cikin su. In zan sayar da gyada da gyada, dole ya zanto mislan bi mislan yadan biyadin. Idan zan sayar da dawa da dawa, dole ya zanto yadan biyadin ko mislan bi mislan. Gero da gero haka, ko da geron garin ku ya sa bamban da na garin mu, ko da dawar garin ku ta fi ta garin mu inganci, dole mu sayar mislan bi mislan kuma yadan biyadin. Wadanda suka ce kuma a al'illa ba al-iktiyatu da al-iddikhar ba, al'illa shine at-ta'am, kasancewar kowanne abinci ne. Wannan wanda suka ɗauki illa kasancewar ta abinci, to babu riba a wurin su yana da faɗi da yawa. Amma babu riba a wurin Imam Malik ya fi zama tsaka-tsakiya, bai zama tsukakke ba, ba a buɗe su kuma kowa da kowa ya shiga ciki. Domin idan ka ce ai at-ta'am kasance wasu abinci ne shi yasa riba ta shiga ciki, to sai zanto har dangin ruwa ma ba shi halatta a sayar da shi daidai wa daidai. Ma'ana idan na hu ashe alma'u at-ta'am, to kaga idan mun ce illa ita ce kasance wasu at-ta'am, to wato har riba kenan za ta shiga cikin sa. Kaga wannan kuma rigima ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Gaskiya gara mu ɗauki wancan al-illa shine al-iktiyatu wal iddikhar. Ni dai na fa nutsuwa da shi, ban sani ba ko kuma za ku ɗauki na biyun ku. To a taƙaice dai yayan uwa, wato a nan gurin sai mu gane cewa ga asalin ababen da aka sanya riba a ciki, ga kuma asalin ababen da aka za abin da aka kalla na ma'anoni a cikin su, duk abin da aka ga wannan ma'anar ta shiga ciki shikenan. Bayani da zan yi muku takaitacce na ƙarshe shine sai ku fahimta cewa kasuwanci riba tana shiga cikinsa da yawa. To amma za mu iya tsayawa mu fahimci menene nau'ikan kasuwanci guda nawa, ma'ana hulɗar da za mu yi ta saye da sayarwa sifofinta nawa. Akwai kasuwancin da ake kira albai'ul mutlaq. Bai'ul mutlaq shine in baka kuɗi ka bani haja. Wannan shi yafi yawa a harkar kasuwa. Ga naira bani atamfa, ga naira bani buhun gero, bani shinkafa, bani dawa, bani masara, a ba da kuɗi kai kuma ka ba da mai haja. Wannan shi yafi yawa. To a nan gurin ba a cewa lalle daidai kuɗin da na baka daidai abin da zaka bani, yadda farashin hajar ya kama a kasuwa haka da a nan gurin ribal fadl ba ta shiga ciki. Ina ba ta an fahimta, sai dai riba nasi'a kenan. Na biyu abin da kira bai'ul muqayada. Bai'ul muqayada shine in baka haja ka bani haja. Ga plot dina a Damboa Road, kai ka bani naka a Bama Road. To wannan dole ya zanto wato haja da haja kenan. Ga buhun gero ba ni buhun gero, ga buhun shinkafa ba ni buhun shinkafa, ga mota ba ni mota. To wannan akwai lokacin da ribar fadl za ta shiga ciki in ya zama cikin kayan abinci wanda muke musayar. Akwai kuma lokacin da ribar fadl ba za ta shiga ba in ba kayan abinci ba ne ba. Dai idan na ce ga motar ka bani tawa kuma muka yarce da juna, tawan ta fita ka ko takan ta fitawa, ai ba wanda zai ce riba ta shiga ciki tunda mota ba kayan abinci bace ba. Ina fata an fahimta. Amma idan gero da gero ne, shinkafa da shinkafa ce, dawa da dawa ce, kaga gurin dole a ribar fadl za ta shiga ciki. Nan za mu harari illar da ta sa aka haramta riba a can gurin. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai a taƙaice ana kiransa suna bai'ul muqayyada, in baka haja ka bani haja. Daga nan gurin sai bai'us sarf. Bai'us sarf in baka kuɗi ka bani kuɗi, in baka dala domin ka bani nairori, in baka nairori domin ka bani wato riyal na Saudiya. Wannan bai'us sarf kenan. Ko in baka haɗaɗɗiyar 500 domin ka bani wararriyar 500, in baka haɗaɗɗiyar naira 100 domin ka bani wararriyar naira 100. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine bai'us sarf. To bai'us sarf idan ya zanto jinsin abin da na baka shine jinsin abin da zaka bani, to dole ya zanto ya zama misalan bi misalan kuma yadan bi yadin. Amma idan jinsin abin da na baka daban, kai kuma wanda ka bani daban, to ba dole ba ne ya zanto misalan bi misalan, amma dole ya zanto yadan bi yadin. Abin nufi zan baka naira 100 din ne yanzu domin kai kuma ka bani wararriyar naira 100.
Zan baka $100 ne yanzu ta America, kai kuma domin ka bani nairori na Najeriya naira 13,000 ko 14,000 ko 15,000, gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwa. A yanzu in baka, kai kuma ka ɗauko ka bani. Domin abin da ake nufi da yadan biyadin, ina son ku fahimci wannan, saboda wajen fahimtarsa an sha bamban tsakanin Malikiya da jumhur. Su Malikiya suna ganin yadan biyadin zai yiwu ne lokacin da na ce Malam Sa'idu ga wannan, ya karɓa da wannan hannun, kuma yi miƙo ni kuma na karɓa da wancan hannun. Ma'ana da zan zo in ce Malam Sa'idu yana buƙatar naira canjin naira 500, sai na haka na ɗauko 500 na bashi, sai ce to, sai ya karɓi 500, sai ya sa a cikin wannan aljihun, sai kuma ya haka zai ɗauko a nan gurin dai ya kirgo ya bani, to an yi riba. Wannan jinkirin da aka samu, wato ya ɗan ji daɗin wata 500 a aljihun shi, kuma ba tashi bace. To da haka riba ta shiga ciki. Kaga wannan ai an zafafa da yawa, ina ga akwai kunci da yawa a wannan, waye zai fita lafiya a wannan? To kaga a malikiyanci haka ne, amma a jumhuru kawai abin da suke nufi da yadan biyadin an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, ya zanto musayar an yi ta a majalisin cinikayya. Gashi na baka, muna nan ba mu rabu ba, kai kuma ka kirgo ka bani ba tare da mun rabu ba. Amma kar in baka ka sa aljihu ka shiga gida ka fito sannan ka kirgo ka bani, riba ta shiga cikin gida. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ta albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi bai'ihima, wa in khatama wa kaza wa kaza za muhikat barakatu bai'ihima. Wato sai manzo Allah ya nuna in dai ana tare da juna to har yanzu wato ba a samu tafarruq ba kenan. Kuma Abdullah bin Umar marwaitin hadisi, idan ya je wurin ka ya sai wata haja a kasuwa, yana da ya ruwaito wannan hadisin da yake nuna in dai muna nan ba mu rabu da juna ba, kai ka iya cewa ka fasa, ni in ce na fasa. To idan ya sai haja a wurinka yana jin tsoron kar ka ce ka fasa, sai ya dan fito daga rumfar ya taku biyu ko uku sai ya koma. Wai hikimarsa a nan gurin baka da daman ka ce ka fasa, tunda an ce albayyani bil khiyari malam, an ce kuna da zabi ne matuƙar ba ku rabu ba. To da ya fita ya taki uku ya dawo, ai kun rabu. Da haka ya riga ya ƙwace maka da abin da ake kira khiyarul majlis, baka da khiyarul majlis. Wato duk abin da wannan ke nuna mana ya ƴan uwa, wai me yasa da ake yin waɗannan maganganun? Dan a tabbatar wani bai cuci wani ba, wani bai zalunci wani ba. Wace doka ce yau a ban kasa ta tsara irin wannan tsarin? Babu ita, in ba dokar Allah ba dokar manzon Allah ba. Babu wata doka a ban kasa da ta tsara waɗannan hanyoyi na mu'amala, karwa ne cutuwa ne, kar wancan cutuwa ne, lalle a lura da kaza kafin ayi kaza, bisa ga ka'idar la tuzlimuna wa la tuzlamun, la darara wa la dirar. Haka musulunci ke tafiya. To amma inda musulunci ya samu kansa cikin wani yanayi shine wanda suke dangantuwa zuwa gare shi kansu sun jahilce shi, ballantana kuma abokanan adawa da shi. Ma'ana sun kasa wajen karatunsa da fahimtarsa, ballantana su isar da dokokinsa a bayani yadda za a fahimta a gane ingancinsa akan sauran addinai. Domin abin da Allah ya faɗa ya tabbata, li yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun, a bayyana shi yadda za a gane shi ta hanyar dokokinsa. Da haka dole sai mun tashi karatu haika Allah, sai mun tashi karatu sosai da sosai. Wajen karatu ba a garaje, a hankali ake bi. Kuma wajen karatu ba a cewa an kare. Dan mutum ya je yayi takardar shaida, ka je jami'a ka yi digiri 1 ko ka yi digiri 2 ko PhD kai, idan ka ɗauka ka kammala karatu, to daga lokacin ka ɗauki launin jahilci ka ratayawa kanka. Kullum kana cikin bincike. Allah akalli kullum ka karanta shafi 20, shafi 30 na wani abin da daje ba ka karanta ba. Ka karanta ka ɗan kenan shafi 20, shafi 30 kullum. Ko da wani yare ne, da turanci za ka karanta shi, da Hausa za ka karanta shi, da larabci ne, littafin fiqh ne, littafin balaga ne, littafin sarfu ne, littafin nahwu ne, ko ma menene, ya zanto dai ka karanta shafi 20 a kullum mafi karanci, to sai ka sha bamban da sauran. Amma idan ya zanto ba haka, kai ma kana nan gurin, ka je ka gama higher Islamic, ka zo ka zauna kana malamin islamiyya, ko an baka limancin juma'a a garin ku, ko ka je ka gama diploma ka dawo shikenan ka zama limamin juma'a, ka yi alkyabba da wani katon kandiri ka riƙe a hannu, shikenan wallahi sai ka mutu kana jahili baka sani ba, jama'a ba ku gane ba, kai ma kanka baka gane ba. Amma dole sai kana bincike. Idan kana bincike shine sai a jinjina ka, kuma sai a ji ka kana bincike. Amma da an jinjina ka an ji baka da nauyi, shikenan, ma'ana an gane baka bincike kenan. Duk abin da kai na cika ido sai ya zanto ba za a ga baka da wani nauyi. Allah ganar da mu. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin.
Ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ku rabu da abin da ya ragowa na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Fa in lam taf'alu, in ko ba ku daina ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku shirya fada tsakaninku da Allah, tsakaninku da manzon Allah. Wato duk cikin laifuka ba laifin da aka ce mai shi ya shirya fada da Allah sai mu'amala da riba da kuma abin da ya shafi fada da waliyan Allah. Duk waɗanda suka tabbata a matsayin waliyan Allah ne, salihan bayi ne, sai mutum yake adawa da su, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake adawa da shi kenan. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, hadisin kuma kudusi ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan mutumin da ya adawa da wani waliyina, to ya tabbatar na shelanta masa yaki da fada, sai ya shirya. To sai kuma nan gurin da yake fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih, a wata qira'a fa in lam taf'alu fa'azinu bi harbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kuntum ba asalin dukiyoyinku da kuka bayar na rance din sun zama naku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku zalunta ba kuma ba a yadda a zalunce ku ba. Wannan shine ka'ida kenan. Dan haka abin da yasa kuke ganin kuɗaɗen mu ba sa yin albarka, riba ta yi yawa a ciki. A cikin harkokin gwamnati akwai riba. In gwamnati za ta bayar da rance ga ma'aikata sai ta sa riba a ciki, a baka rancen keke, a baka rancen sayan mashin, a baka rancen gida, duk sai an sanya riba a ciki, ba yadda ya kamata ba. Haka cikin harkokin banki, yan kasuwa suna mu'amala da banki, bankuna kuma dama a riba ta jahiliya din ita ce ma a banki, adhafan mudha'afa da allati la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Shi yasa sai banki ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kuma sai ka an ce banki ya karye, sai ka rasa me yasa ya karye. Ya kamata da kwata kwata ya daina talauci a duniya wannan banki, to amma sai ka ga ya karye saboda riba din. Ubangiji ta'ala ya riga ya ɗebe albarkar da take ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ko mutum shi ma zai iya ta'amuli da banki, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, kuma sai daga baya sai ga kuɗin ka rasa mai kulla da su, shi ma ya rasa mai kulla. Barin sa aiki ke da wuya, shekara ɗaya ko shekara biyu sai ga mutum ya jiga ta. To ba komai ba ne ba dan saboda lalle a cikin harkar riba za ka ga kuɗi da yawa ma dudu a yi ta kirki har a gaji sun ki karewa, amma kuma Ubangiji ta'ala ya zare musu albarka ta yadda suka zo da yawa haka suke tafiya kuma da yawa. Yadda aka buɗe ma ka samu, to kuma sai a buɗe ma hanyoyin kashe su, sannan kuma sakamakon yana sai yana jiran mutum ranar tashin kiyama. Da haka abin kunya ne ƙwarai da gaske a ce mu musulman Najeriya ba mu da banki na musulunci. Na taɓa faɗa muku cewa akwai wata takarda da na samu a intanet, babu wata ƙasa a duniya da babu bankin musulunci sai Najeriya. Daidai nan Nijar akwai bankin musulunci, banki na musulunci akwai shi, amma nan gurin wai bankin musulunci ya gagara, tare da cewa manya-manyan bankunan da ke nan ƙasar akwai waɗanda suke 100% hannun jarin da ke ciki na musulmi ne, akwai wanda zaka samu 60, 70, 80 cikin 100 na musulmi ne. A yau idan suka riga suka ce sun juya su sun zama bankunan musulunci, sai a ce musu dan me? Kaddara ma suna jin tsoron kar a yi musu wata makida ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, a'a, su ƙyale su da sunan su, wane banki, wane banki, wane banki, amma mu'amalar da ke ciki an tsara ta da su dace da musulunci, sai zama laifi. Tun lokacin zanen baban gida aka ba da daman cewa duk wanda yake so ya buɗe bankin musulunci ga ka'idoji da zai shiga, ga kaza ga kaza, amma mutanen mu ba sa so. Saboda haka kowa yana son ya zai, idan mai kuɗi ne baya son ya juya kuɗin sa yadda Allah zai sanya albarka, ko ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma, so yake samu miliyan 5 sai je ya buɗe dafa da account ko menene ya je ya sa a banki, shikenan a rinka ba shi riba. Ya riga ya san me zai ci, wannan yake ci, wannan yake sha, sai dai kawai yayi wata dabara ya zo ya wani dan ofishi a ga kamar kasuwanci ke ko business, ba wani business da yake. Idan ko mai kuɗi ne da yawa wanda yana da daloli, sai ɗauka kai bankuna ko na Amerika ko na Ingila ko na Faransa. Duk bayan kwana biyu idan ya tafiya shi kuma sai je ɗauko ribar da ke can gurin adala, da ya zo ya dake su sun zama nairori, sai ga kuɗin shi shi ma shikenan. To wannan abin da yake haifarwa a ƙasa, karayar tattalin arzikin ƙasa, sai a sami inflation, wato at-tadakhum, ga tsabar kuɗi da yawa a hannun mutane amma ba su da daraja. Wannan kuɗin da mutum ya kai ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ne ya kai su banki, idan ya zo zai noma da su, idan ya zo zai kiwo da su, zai noma da rabin su ko kiwo da rabin su, ba za a samu ƙaruwar abinci ba, ba za a samu ƙaruwar nama da madara a cikin ƙasa ba, ba za a samu, za a samu abubuwa da yawa, kuma za a samu waɗansu mutane su samu aikin yi. Ko mutum gidan biredi ya buɗe a garin su, alal akalli mutum 20, 50, 30 za su ci abinci ƙarƙashin sa. Dan Allah ba ya rage rara na masu zaman kashe wando da ake da su ba? To amma mutanen ba sa haka, sai wanda ya kulle kuɗin sai kai banki, sai wanda ya kulle kuɗin sai kai banki, shikenan sai zanto da riba ake ci, da riba ake sha.
To ta yaya za a samu albarka? Ba za a samu albarka. Amerika da tafi kowa riban, gashi nan manya-manyan kamfanoni da shekara 20 30 an san su, bana duk sun kare. Daga 11 September zuwa yanzu kamfanoni.